Jami'an hukumar yaƙi da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi a ƙasar sun kama mutum takwas da ganyen wiwi da makamai da abubuwa masu fashewa a wani ƙungurmin daji da ake zargin da aikata ta'addanci da garkuwa da mutane. Wannan na zuwa ne a lokacin da hukumar ta kama ganyen wiwi da kuma wasu miyagun ƙwayoyi a jihohi kimanin biyar a ƙasar. Wakilinmu na Legas Umar Shehu Elleman ya aiko mana da wannan rahoton.
A sanar da Femi Baba Femi, babban jami'in hulɗar jama'a na hukumar NDLEA, ya yi kyau manema labarai, ya ce jami'an hukumar ta NDLEA bayan wani rahoto da aka tsegunta musu sai suka fantsama cikin ungurmin dajin Ala da ke ƙaramar hukumar Akure ta Arewa a jihar Ondo, inda suka kama mutum takwas da Austin Dixon da ke hada-hadar a dajin jihar. Sunayen sauran waɗanda aka kama ɗin su ne Sunday Adekunle da Kaide Oluwaseun da Kolawole Kazim da Oladime Jima Kende, akwai kuma Emeka Charles da Ojo Oluwadare da kuma Lawrence Oluwajana ɗan shekara 44. Abubuwan da aka ƙwato a hannunsu sun haɗa da buhu 25 na ganyen wiwi da wasu abubuwa masu fashewa kamar bom guda shida da harsashin bindiga shida. Akwai kuma babura guda huɗu da layu daban-daban da suke amfani da su wajen aikata ta'addanci. Wani na zuwa lokacin da jami'an hukumar suka kama wasu mutane masu sarrafa hodar Iblis da ake kira methamphetamine a Agbara da ke a wajen birnin Lagos. Kamin hodar methamphetamine ya zuwa lokacin da jami'an hukumar suka sake kama wani mutum ɗan shekara 53 mai suna Hearing Win a filin jirgin sama na Murtala Muhammad da ke a Lagos, bisa zargin sa da safarar miyagun ƙwayoyi nau'in tramadol kimanin kwali 5,000. An kama Hearing Win mai larurar na ƙasa akan hanyar sata zuwa Italiya. Wani samamai da suka kai a wani gidan haya na daban a unguwar Festac sun samu nasarar ƙwace ƙwayar tramadol da yawanta ya haura 412,000 tare da kama Kensley Doro. Haka zalika, sojojin rundunar ta 81 na sojojin Najeriya sun miƙa wa hukumar NDLEA manya-manyan ɗaurin tabar wiwi 792 da aka shigo da su daga yankin Volta na ƙasar Ghana. Wata 'yar kasuwa a Abuja mai suna Oyinye Ngoke dubunta ya cika bayan da jami'an leƙen asiri sun kai samame a gidanta da take noman tabar wiwi. A jihar Neja, jami'an hukumar NDLEA a ranar Alhamis da ta gabata sun kama wata mota da ke jigilar dabbobi daga Lagos zuwa Kaduna ɗauke da buhunan tabar wiwi a daskare har guda 449 mai nauyin kilogiram 1531. A jihar Gombe, jami'an sanda sun kama sinki-sinki na ƙwayar tramadol 8,011 da diazepam da Exol 5. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.